Ina ba da shawari, duk kuɗin da ka gani a account ɗinka, musamman in matsayinka ya ɗan haura, ka kai assistant director, deputy director, director, permanent secretary, CEO ko wani abun da ya kama da haka, ina baka shawarin duk kuɗin da ka gani a account ɗinka, karka yadda ka taba. Inda hali ka je banki a binciki source ɗinsa. Mutane da ke son su cutar da kai suna bin hanyoyi da yawa. Ran da na fara documentation na aikin gwamnati a matsayin CEO, abinda na yi na farko shine zuwa banki na. Duk kuɗin da ba albashi na ba ko allowances, kada a bari ya shiga account ɗina. Ban yadda ya shiga ba. In da gaske kuɗin na wani halal ne, ka neme ni ka gaya mun na baka account ɗin. In kwa ya shiga, to a gaya mini take, ba sai na ga alert ba. Kuma har Allah ya kai ni ministry haka ne, ban taba yadda da kobo ɗaya ya zo ya shiga ba. Don me? Don mutane suna da sharri. Wani zai tunanin yaya zai cutar da kai da addinin ka, tunda yana ga in ya cutar da kai addini zai cutu, mutanen banza za su damu dalilin cin amanar addini, to wani zai tura ma kuɗi account ɗinka. Kuma Allah shi ne shaida, akwai time da aka buga ya gagara, aka bi ta wajen iyalina, aka nemi a tura naira miliyan 500 account ɗin iyalina, aka blocking, bai shiga ba. Kuma aka nemo waɗanda za su tura, suka ce a kuskure suka yi. Kuma wallahi ba kuskure ba ne, sharri ne aka kulla. Allah da ya taimaka bai shiga ba.